Kuma wannan relationship ɗin ya kamata shi ma mu riƙe shi: 2 cos square theta minus 1 daidai yake da 1 minus 2 sin square theta, kuma daidai yake da cos square theta minus sin square theta. Yanzu nan cos square theta, in kana son ka tabbatar hakan, nan cos square theta mun san shi ne 1 minus sin square theta. Iya wannan kenan, shine wannan, sai minus 1. Now idan muka buɗe bracket, muna da 2 minus 2 sin square theta minus 1. 2 minus 1, we have 1 minus 2 sin square theta, wanda shine wannan abin da ke nan kusa. Haka nan kuma idan kana son ka ci gaba ka samo na can ƙarshe, ka san cewa wannan 1 ɗin daidai ke from the first identity, shine sin square theta plus cos square theta. Iya 1 ɗin nan kenan. Sannan sai ka sa wannan minus 2 sin square theta. Kaga sin square theta minus 2 sin square theta, kana da cos square theta minus sin square theta. Kaga mun nuna wannan kuma mun nuna wannan, da baki ɗayansu duk suna nufin abu ne guda ɗaya, ya danganta a inda za ka yi amfani da shi. Gashi mun gano wannan, mun kuma ga shi ma wannan, duk daga wannan na farko. Yanzu za mu ɗauki wannan relationship ɗin da muka sani a baya mu gwada wannan misalin. Aka ce show sec square theta minus 1 a bracket da kuma cosec square theta minus 1 shi ma a bracket is equal to 1. Wannan za mu ɗauki hannun hagu mu nuna is equal to the right hand side. Na hannun hagu shine inda yake nufin left hand side, shine nan kenan, sec square theta minus 1 cosec square theta minus 1, shi za mu ɗauka mu nuna is equal to 1. Amma idan za mu iya tunawa, mun ce tan square theta plus 1 is equal to sec square theta. Hakanan mun ce 1 plus cot square theta is equal to cosec square theta. So daga nan idan muka maida wannan ya zama plus 1 ɗin nan ya dawo nan, za mu sami cewa tan square theta zai zama sec square theta minus 1, wanda shine nan. Haka nan a nan ma muna son cosec square theta minus 1. Idan muka ɗauki wannan 1 ɗin ya dawo nan, shi ma za mu sami cewa cot square theta is equal to cosec square theta minus 1, wanda shi ne a nan. Da haka za mu cire wannan mu sa cot theta, mu cire wannan mu sa tan square theta.
So za mu ce is in place of wannan za mu sa tan square theta, tan square theta. Shi kuma nan muka ce za mu sa cot square theta haka, shi ma is equal to me? 1, tunda shi ne nan a right hand side ɗin. Amma mun san cewa tan square theta is sin square theta over cos square theta multiply by cot, shi kuma is the opposite of tan, which is cos square theta over sin square theta is equal to 1. Now can we see it? Sin cancel sin and cos cancel cos. That is 1 is equals to 1. Aga daidai kenan. Mun yi proving hannun hagu daidai yake da hannun dama. Wannan shi ma irin wanda muka gama ne yanzu, kawai bambancinsu da shi shine nan akwai square root, can kuma kusan a ce babu. So mun san cewa daga relationship na ɗazu, sec square theta minus 1 shine tan, shine tan. Hakanan cosec square theta minus 1 shine cot. Da haka a taƙaice za mu ɗauki the left hand side, hannun hagu kenan. Za mu ce but sec square theta minus 1 is equal to tan square theta, and shi kuma ɗayan cosec square theta minus 1 shi kuma shine cot square theta. A gadi inda muke da wannan za mu cire mu sa wannan, haka inda muke da wannan za mu cire mu sa wannan. So a taƙaice muna da tan square theta, okay, plus of root of cot square theta equal to sec theta cosec theta. Now da wannan power 2 ɗin da wannan, they will go. So za zai rage maka saura tan theta plus cot theta is equals to sec theta cosec theta. Kamar da muka faɗa ɗazu, da kina nan muka dama ba sai mun sa shi ba, tunda muna son mai proving nan shine a nan. So wannan shine sin theta over cos theta plus of shi kuma cot theta shine cos theta over sin theta. Now sai mu nemi LCM ɗinsu. LCM ɗin ne sin theta cos theta, shine LCM ɗinmu. Now cos in this is this 1 kenan. 1 times this is sin theta times this, wanda shine zai bamu sin square theta plus wannan in this will go, saura wannan cos times cos, you have cos square theta. So this plus this from the first identity is 1 over sin theta cos theta. Kamar kana cewa ne 1 over sin theta times 1 over cos theta. Mun san kuma 1 over sin meye shi, 1 over cos meye shi. 1 over sin shine sec, sannan 1 over cos shine, sorry, 1 over cosec, 1 over sin shine zai ba mu cosec, sannan 1 over cos shine zai ba mu sec. So wannan shine zai ba mu cosec, sannan wannan kuma shine zai ba mu sec. Kaga ya yi proving, ya nuna mana hannun hagu daidai yake da hannun dama. Wannan tambayar kuma tana cewa show that 1 minus cos square theta all over sec square theta minus 1 is equal to 1 minus sin square theta. Nan shi ma mu ɗauki hannun hagu, left hand side. Mun san cewa 1 minus cos square theta is sin square theta. So 1 minus cos square theta all over sec square theta minus 1. Mun san wannan shine sin square theta all over sec square theta kuma minus 1 shine tan square theta. So wannan an muka buɗe shi, sin square theta times 1 over tan square theta. So nan muna da sin square theta multiply by wannan inverse ɗinsa, me zai bamu? Zai bamu cos over sin. So muna da cos square theta over sin square theta. So anan this will cancel this, zai rage mana cos square theta. Mun san kuma cewa cos shine 1 minus sin square theta. In case mutum zai doubting ya ce ya aka yi wannan ya koma wannan, muna da 1 over tan square theta, that is 1 divided by what? Sin theta square theta over cos square theta. So 1 times nan zai juya nan ya dawo nan, cos square theta over sin square theta. Now sai ka sami cos square theta over sin square theta. Yadda aka yi maka arriving a nan gurin kenan. Kaga hannun hagu ya zama daidai da hannun dama, gashi a nan a yadda muka samo shi.